Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Gidan Gwauro kashi na 20. Wanda marubuciya Asma Baffa ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washi gari bayan ta gama abin da take yi, shiri suka yi tare da Nazi'a. Asad yana ɗakinsa a kwance yana sake-sake. Nabila ta shigo ta ce, "Zan je mu yi sallama da Abba, ka shirya kafin mu dawo." A daƙile ya ce to, yana wani shan ƙamshi kamar ba shi ne jiya ba. Mota Nabila ta shiga tana direbin, Nazi'a tana gaba, suka yi fakin a ƙofar gidansu. Abba ya wani ɗauke kai kamar ba yaransa ba. Bayan sun gaisa Nabila ta ce, "Abba, za mu tafi Jos, garin su Asad." Da sauri ya ce, "Ina ruwana? To a da lafiya, ko bangon duniya za ku, ba abin da ya dame ni. Na gama sallamar ki tun da na miki aure." Nabila ta yi murmushi ta ce, "Abba, Asad ya siya muku kayan abinci a mota guda, za da kuɗin cefane 100,000." Ba godiya ya ce, "Kar dai a bani a da ana mun gori. Yauwa, ba roƙa ne ba." "Haba Abba, me yasa haka?" Nazi'a ta furta. Harara Abba ya galla mata yana ɗinkin takalmansa. Cikin gidan Nabila ta shiga ta ce, "Ina Nkechi da Binta? Lusarai, ku fito. Allah ya yi lafiya ta birnin tarayya Abuja zan tafi. Mijina na faɗa muku hamshaki ne." Safiya kamar ta fashe da kuka saboda baƙin ciki. Nabila ta ci gaba. Kallonta Nabila ta yi tare da furta, "Ai a jirgi za mu ke ta zo. Allah ya nufa za a kawo muku kayan abinci ku ci arziki. Kun ji 'yan tsiya, Allah ya ɗaga ni." Safiya ta ce, "'Yar iska mara albarka. Allah ya sa jirgin ya tuntsuro." Nabila ta ce, "Ke dalla malama. Ki rufa mana baki." Daga can cokalallar banza suka yi waje. Tana karkaɗa makullin mota abinta har gidan su Maryam ta je suka yi sallama. Ta dawo sun gama shirya kayansu a mota. Direba ya tafi da su tuni. Su kuma su Nabila ɗanyen lace ta sha da brown kamar 'yar shugaban ƙasa. Nazi'a kuma Arabian gown ce fara. Asad kam ƙananan ƙananan kaya ne a jikinsa na gasken gaske. Flight suka bi tare da Nazi'a suka lula. Gab da magariba suka isa Jos. Wasu rantsatsun motoci ne guda uku, biyu na securities, ɗaya wacce su Asad za su shiga. Nabila duk ta ruɗe ta gigice ganin daula haka. Wai a hakan wai dama haka Asad gadonsa baya hannun shi? A zuciyar Nabila ta ce, "Maryam, kin wa kanki, da tuni ke ce a nan." Nabila ba ta gama susucewa ba sai da ta ga gidansa Asad. Kukan daɗi ta saki tare da ƙanƙame Asad ta ce, "Icici, na gode, na gode. Ke da Sindiya kun taimake ni da kuka cillo Asad garinmu. Ku ne masoyana na tintini. Da tuni ya aure Ihsan ne kuma ina can ina kwanan sauro a gidan Abba." Direba dariya dinga yi yana ji Asad a hankali ya ce, "To 'yar ƙauye, sakar min jiki, ba naki ba ne wannan jikin." A cikin gidan ma sai da aka yi tafiya mai nisa sannan aka yi fakin a wani haɗaɗɗen fat. Fat ɗin Asad kenan. 'Yan aiki da security sai gaisuwa suke zubawa suna kwasa. Nazi'a ta riƙe hannun Asad. Nabila kuwa sai kalle-kalle take yi. Za su shiga kenan Sindiya ta fito za ta shiga mota. Ganin Asad da wasu Hausawa gabanta ya faɗi. Da wani takalmi mai shegen tsini ta ci gayu. Gayu kuwa na Allah ya tsine, kana gani ka san hutu da naira sun ratsa ta. A gaban Nabila ta tsaya tare da tambaya, "Young lady, wace ce ki?" Nabila sai lokacin ta dawo hayyacinta. Da sauri ita wai a dole yaren Ibo za ta yi. Ta fara wani hauka. "Oloburuku madam." Salam Asad ya kwashe da dariya, Sindiya kuwa tana mata kallon wulaƙanci. Asad ya ce, "Madam, ba yaren Ibo kika yi mata ba, Yarbanci kika yi."
Da sauri Nabila ta sake danƙaro yarenta ta yi wa a hankali ta ce da Asad, "Dalla so nake na manna mata hauka, ni za ta yi wa iskanci, ba zan yi turancin ba. Idan na ga dama Hausa zan mata, 'yar iska." Tana nufin na faɗa mata wace ce ni. Sindiya ce ta katse Nabila ta ce, "Ke young lady, tambayar ki nake, wace ce ki?" Duka da Turanci take tambayar ta. Budan bakin Nabila sai ta ce, "Uwarki ce matar Asad nake," Nabila ta furta da Hausa. Ashe Sindiya tana jin Hausa, da ƙarfi ta ce, "Cai." Kafin ta ce wani abu wasu Nabila sun shige ciki sun bar ta tana ta zuba masifa wai an zage ta. Shigar suke da wuya wani sanyi mai raɓa ya ratsa su, ga wani mugun ƙamshi na musamman. Baki Nabila da Nazi'a suka saki suna kwasar kallo, ko a TV ba su taɓa ganin gida haka ba. Ɓangaren sama da ƙasa ne, falo huɗu ne haɗaɗɗu a ciki, bedroom kuwa sun kai huɗu, sun ji furnitures na gaske. Ciki sky and what ne, komai yana sheƙi da ƙyalli, ba abin da babu a ciki. Sama suka haura nan Asad ya kalli Nazi'a ya ce, "Ke za ki fara zaɓar ɗaki, baby." Nazi'a ta duba room ɗin da ya mata a sama ta ce, "Wannan nake so." Sannan Nabila ta zaɓa ita ma. Shi kuwa dama nasa na daban ne. Duk abin da kuke son ci masu aiki za su faɗa. Za ku faɗa za a kawo muku ko menene. Nabila ta ce, "Ko jelar saniya ce?" Kai Asad ya ɗaga mata, ko fiffiken kaza. Ya ce eh, ya ba ta amsa. Ta ce, "Da ɗan wake?" Eh, ya ce. Nabila ta ce, "Tab, na ƙaro wulaƙanci. Allah ya ƙara Isan da mijinta zaman lafiya. Allah ya sa aurensu har mutuwarsu. Kar ta fito tsohuwar soyayya ta tashi. Ka koma wajenta ta zo ta yi min tangal-tangal da kwanon abinci na." Asad yana murmushi ya ce, "Idan na ƙaro aure fa, ko ba Isan ba, ya zaki yi?" "Haukacewa zan yi," ta ba shi amsa da red. Wa yake wasa da jin daɗi? Wato ke ba ta mijinki kike yi ba ko ta kuɗi sai abinci. Nabila ta cokalo baki tare da furta, "Ato idan ba kuɗi da abinci ba, duk sanda nake maka ai ba za mu zauna lafiya ba. Idan kuwa da harka sai ka ga sabuwar biyayya. Alhaji na a dage da neman kuɗi." Nabila ba ta wasa da kuɗi da shinkafa. Bedroom ya wuce yana dariya yana mamakin halin Nabila, san ba ta da ɓoye-ɓoye. Nabila kujera ta kikance tare da kiran wata cikin masu girki, tana karkaɗa ƙafafu tana doro ta ce, "A kawo min naman tattabara da chips zan ci. A haɗo da jelar raƙumi." Ga mamakin Nabila ta ga an kawo kuma, amma an ce jelar raƙumi an kusa ƙarasa dafawa. Ta ɗan jira. Mamaki ya kama Nabila ta ce, "Ke da gaske ke akwai jelar raƙumi?" Mai aiki tana dariya ta ce, "Ai har da naman doki ma akwai da na kare tare da alade suna nan a jibge a kicin." Nabila ta zaro ido, "Eh, naman kare da alade, to wallahi sai na ci ubanku idan kuka kawo min naman da ba halal ba." ‘Yar aiki ta ce har da naman ɓera da kwaɗi sai cici ana musu girki da shi. Nabila ta ce, "To fa ke ɗauke wannan tattabarar taku, ban sani ba ma ko naman ungulu ne, chips kawai zan ci. Jelar raƙumin ma na fasa, ban yarda da ku ba gaba ɗaya, ku je ku sa na ci jelar kare." Ɗauke Nabila ta daka mata tsawa. Chips aka bar mata ta ɗauka tare da fara duba fat ɗinsu, ta gano ƙaton kicin da store, amma ba komai na dafawa kasancewar ba wanda ke zama a ciki. A main falo suka haɗu da Asad, ya sha wanka ya fito cikin rantsatsiyar shadda milk colour. Ba ƙaramin kyau ya ba. Nabila ta zuba masa narkakkun idanuwanta cikin nasa, zan yi idanun shi yayi a cikin nata ba tare da ya kalle ta ba, yana duba agogon hannunsa mai azabar tsada. Ya furta, "Daina kallo na." Goron numfashi ta saki sannan ta ce, "Yallaɓai, kayan abinci za a zuba mana, ni ba zan yarda da abincinsu ba gaskiya. Ana cin su kwaɗi, kare, alade, kaga ba abin yarda ba ne abincinsu."
Ya ce to shi kenan za a kawo komai, ya furta yana latsa wayar shi. To wai ina kuma za ka je? Ni da garinmu kina min tambaya. Wata zan je nima na san yanzu yarinyar ta zama budurwa. Idan na san inda suka koma shi kenan sai na ƙaro miki kishiya. Murmushi Nabila ta yi tare da furta a da lafiya. Allah ya baka ikon ganinta. Ni inda zan ci na ƙoshi na yi in dai zan ci na ƙoshi na yi fes da ni. Amin ya furta tare da ficewa. Nabila cike da kishi ta ce mutumin na ya raina ni da yawa, zan yi maganin shi. Wanka Nabila ta yi tare da Nazi'a suka sha wanka. Wata fitted gown ta sa black and golden color ready made, ba ƙaramin kyau ta tsula ba. Nabila ta iya wanka na ƙarshe, kawai ne ba ta yi, sai yanzu ta fara ƙyashewa. Nazi'a kuwa black jeans trouser ne ta sanya tare da rigar ta yellow mai siririn hannu, tsayin ta ya kai cinya. Ta yi kyau. Nabila tana gyara ƙanwarta ta ce sa hular ki mu je. Hannun Nazi'a ta riƙe suka fito suna zaga gidan. Ma'aikata sai bin suke yi da kallo. Icici tana gadin sanye cikin lace ta ci uban gwaggwaro ga katon gilas a fuskarta. Ta zauna zaune saman kujerar da ke gadin ɗin tana shaƙatawa. Jarida ce a hannunta tana karantawa, gefe ga juice tana kora a hankali. Ɗago kanta ke da wuya ta hango Nabila da ƙanwarta suna zaga wajen cike da nishaɗi. Dama ta samu labarin zuwansu gidan wajen Sindiya. Medical glass ɗinta ta zare tare da kafe su da ido, da hannu ta ya fito su tana furta kom kom kom. Shiru Nabila ta yi tana ƙarewa Icici kallo, kuma ta ƙi zuwa kiran da take mata. Tunanin Icici ko ba sa jin Turanci tunda ta ga Hausawa ne, da Hausa ta yi magana da ke tana jin Hausa ta ce, kai ku zo nan, tana ya fito su da hannu. Nabila da ƙarfi ta ce ba za a zo ba, ke ki zo idan kin matsu da maganar taki mana, dan kin girme ni sai ki ce na zo. Ka ji mata, yau tsohuwar kirki ce da zan zo kiranki, ka ji tsohuwar nan fa, ba za a zo ba. Ko wajenki na zo a gidan nan, zamanki nake yi ne ko ke kika kawo ni gidan? Icici baki buɗe cikin hausarta da ba ta fita ta ce, gidan uwa ka ne to. Tafi Nabila ta yi da hannaye tana murguɗa baki ta ce, ba dai uwata ba sai dai taki wacce ke cikin akwati a kabari. Ehe, idan kin matsu ki zo, ke amma ni ba zan zo ba. Oke ba ka da kunya ko? Icici ta tambaya tana nuna su Nazi'a. Nabila ta ce ko ɗigo ba ni da ita, nuna min inda take na je na siyo ita kunya. Ni da gidan mijina ɓarayin banza ɓarayin wofi, kun cinye masa gado wallahi sai an yi maganin ku. Mu ne ɓarawo ko? Icici ta tambaya. Eh, ‘yan fashi ma ai kun fi ƙarfin ɓarayi, cewar Nabila. Icici ta dafa ƙirji tare da furta me? Nabila ta ce eh ku ne sai kun faɗi gaskiya. Me yasa Sindiya take da yara Sylvester ɗaya kuma Uche duk Ibo ne, ita kuma macen Damilola. Me yasa ta yi kamar ta daban ta Yoruba? Icici ta zaro ido zufa ta fara zubo mata nan ta ce waya ku tafi bana neman ku, kun dame ni. Nabila ta ce ai ke kika ce mu zo, to Allah na fasa ƙin zuwa. Na fasa ƙin zuwa sai na zo yanzu. Icici ta ce ka je malama bana son ganin ka yanzu. Nabila ta ce zan zo fat ɗinki ai mu gaisa. Da sauri Icici ta ce please ba mu son ka, ka yi rayuwarka, kai ba bakon Asad ba. Kai ba bakon Asad ba, eh ka je ku yi rayuwa gida na kowa ba mu hana ka komi. Nabila ta ce kuma hana mana ku ci bantan ubanku, ta ja Nazi'a ta wuce. Suna zuwa kamfan na farko ta ga motoci guda biyar sun shigo a jere, lafiyayyun motoci tsararru da ka gansu ka san masu tsada ne. Tsayuwar su ke da wuya wani mutum fari sal irin farin Ibo ya fito da wata sandar kwakiri yana riƙe da ita, ya ɗauki wanka kamar wani yarima. Zai kai shekara 40, wayoyi ne guda biyu a hannun shi wanda Nabila ba ta taɓa ganin irinsu ba.
Sa ta ji ma'aikatan na kiransa yana wani gadara, baya kallon kowa da mutunci. Karaf idonsa ya sauka kan Nabila da ke gyara wa Nazi'a takalmi. Babban yaronsa ya tambaya ya ce, "Wace ce waccan?" Ya ce, "Me?" Ya ce, "Gaskiya waccan kyakkyawar yarinyar." Yaron mai suna Salisu ya ce, "Oga Sylvester, Asad ne zo da ita. Matarsa ce." Ya ce, "Ban sani ba," yaron ya furta. Ya ce, "To shi kenan, zan bincika." Ya wuce fat ɗinsa. Ba daɗe ba Uche shi ma ya shigo da mota yana driving da kansa. Nabila tana wajen, shi ma sai kallon ta yake yi, ya wuce ciki abinsa. Damilola ce ta shigo da kawayenta mata da dalleliyar mota. Ta yi askin kwalkwabo ga shiga na rashin mutunci. Ita a dole ta haɗu wai gayu ta ga ta mummuna hancinta irin na irin ƙaton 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 ɗin arnan nan kamar wata botorami, ga ta baƙa wuluk, ita tana da kayan muni ba irin su Sylvester ba. Nabila ta ɗaura hannu a ka tana kallon Dami ta ce, "Ke waye ubanki haka? Gaskiya ya cuce ki. Ai idan aka ce kin fi ni kyau, wallahi sai na haɗi zuciya na mutu." Dami ta ji mai Nabila ta ce saboda suna jin Hausa sosai bata saurare ta ba, suka wuce ciki suna wani dariya ita da ƙawayenta. Sai yan uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana.